Masu sauraron mu, mutanen kirki, mutanen albarka. Idan kuna buƙatar a tallata muku hajar ku a wannan channel tamu da kuma ɗaya channel ɗin tamu, za ku iya tuntuɓar wannan lambar wayan 090 63 92 11 51. Mutane su ne kasuwa, ba yawan rumfa ba.
Matar Hariji, kashi na 17. Da sauri Hannatu ta katse ta cewa, "Insha Allahu ba za ka yi gidan yari ba, kuma ni tun lokacin da naga kula da kai ma umma na nayi alkawarin zama da kai har abada, ba zan guje ka ba, ko da babu cin safe balle na rana, zan zauna zan maka biyayya har mutuwata insha Allahu, kuma Allah zai rufa mana asiri. Allah ka dubi zuciyar wannan bawan naka, ka dubi taimakonsa. Allah ka shiga lamarinsa." Ta furta zancen tana fashewa da kuka mai ratsa zuciya. Hannunsa ya kai ya rungumo ta jikinsa tare da ya isa, ba na son kukan ki Hanna, mu je ki bacci. Bacci? Ai ba zan iya bacci ba Yazid. Wani irin sanyi ya ji ya ziyarci zuciyar shi. Murmushi yayi yana cewa, "Maimaita sunan na ji." Jin yayi ya fi jin daɗin sunan a bakinta. Yana magana cikin muryar tsokana. Ɗagowa ta yi tana kallonsa kannan ta ce, "Ba fa lokacin wasa ba ne." Ɗan haɗa gira ya ce, "Duk plan ne, kuma akwai gaskiyar da nake son sani Hanna. So ki shiga ki kwanta ki bacci, ki mafarki na." Tura ta yi ganin ta tsaya ta kasa tafiya, duka ta rasa gane inda zancensa ya nufa bare ta fahimta. Tana gani ya rufe ƙofa ba tare da ta san inda ya nufa ba. Ƙarfe 7 na safe. Tuni Ruki ta gama haɗa kayanta, tana zaune tana karkaɗa ƙafa tare da magana a waya tana, "Hello mom, saƙon kin yi magana da su jiya, sun iso sun ƙwace komi alhamdulillahi." "What?" Ta furta tana miƙewa da sauri tare da cewa, "Kamar yaya? Jiya fa 'yan fashi sun shigo, na ɗauka namu ne." Ha ha ha! Dariyar Yazid ta ji a bayan ta yana tafi tare da kallonta. Juya ta yi da sauri ganinsa tare da jami'ai kanne ce, "Ba kwa buƙatar wani magana daga gare ni, a kama ta sannan kuma a kamo min mahaifiyarta. Sun yi ƙurfar mana." Ruki, har yanzu baki san Yazid ba, baki san me yasa ake kirana da boss ba, saboda na fi ki rashin ji. Duk plan ɗina ne, kin san me ya faru? Wanda kuka miƙa wa kwangilan, na taɓa taimakonsa a rayuwa, wannan yasa ya kasa aikata abin da kuke shirin yi. Ya sanar min domin na gasganta, sai na canza salon don na samu gaskiyan zance. Ban yi mamaki ba, amma ki tafi da mamakin ki, ki je, ni Yazid na sake ki. Officer, ga ta nan. Yi magana yana ba su umarnin kama Ruki. Jikinta ko ina rawa yake yi. "Yazid, stop please, ka fahimce ni." Kamin ta rufe baki ya wanke fuskarta da wani mari da sai da ta kifa, kannan cikin tsaya ce, "Ku kama ta na ce." Tamkar wacce ta yi kisan kai haka suka tasa ta, inda a ƙofa ta ci karo da momin Yazid domin ya sanar mata, kuma ta kwashi mamaki, ta yi kuka ba kaɗan ba, wanda a yanzu kukan take yi. Kasa magana kurum ta tana juya, inda haka aka tattaro Rukayya aka fice da ita daga gidan. Ita dai ɓangaren Hannatu sam ta gagara natsuwa, jikinta na tsawon lokaci kyarma yake na tsoro, gashi har gari ya haske bata ga Yazid ba. Har guraren ƙarfe 8 na safe sannan ta ji motsin shigowa. Kallon kofan ta tana makale daga ƙasa. Da sauri ta miƙe tsaye ganin hamshakiyar mata dattijuwa ta shigo. "Wace ce ke?" Hannatu ta furta cikin nuna ɗan tsoro da ganinta. Murmushi momi ta kannan ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, ni ce mahaifiyar Yazid. Ki saki jiki, zo taho gare ni." Ta furta tana isa ga Hannatu tare da riƙota tana rungume ta. Daidai nan Yazid na shigowa. Murmushi ya ce, "Momi, kin ganta? Hanna kenan." Gyaɗa kai ta tana furta, "Ga Hanna kyakkyawa. Masha Allah. Mu je Daddy ya ganta. Sannan yanzu ni ina buƙatar ka sauya gurin zama, bana buƙatar wannan gidan." "Alright mom, zuwa gobe zan bar Najeriya na ɗan wani lokaci. Yanzu haka na sa Hamid su min shirye-shiryen tafiya ni da Hanna. Kin san daman akwai tafiya ta Spain. Zan ɗan ɗauki lokaci." Gaɗa kai momi ta kannan ta ce, "Hankali na zai fi kwanciya. Ka kula da Hannatu. Sannan zan ji da Rukayya da mahaifiyarta, wallahi ba su sha ba." Ta yi zancen tana gintsa fuskanta ta daman ko ba a faɗa maka ba, kai ka san ta iya rashin mutunci ko a fuska. Murmushi Yazid yana riƙo Hanna ko jin kunyanta ya furta, "I love you Hanna, gobe za mu bar Najeriya, kamun nan za mu je gurin Umma sai ku yi sallama." Kasa magana ta yi don dama ita ba gwanar zance ba ce, miskila ce. Murmushi momi ta tana cewa, "Sai mu tafi tare, ni ma na sada zumunci, Allah ya muku albarka." "Amin," suka furta a tare. Ya riƙo ta don nufowa falo su gaisa da Dad.
Bayan ɗan wani lokaci suna zaune daga shi sai boxers da t-shirt, duk da kasancewa ƙasar da sanyi sakamakon weather ɗin. Bin farfajiyar gidan da kallo yake, kanna ya miƙe daga rest chair ɗin yana ajiye cup ɗin hannunsa. Gida ne na Turawa mai kyau da tsaruwa, ko ina fulawoyi ne masu kyau da burgewa. Kutsa kansa ya zuwa falon gidan, inda ya hango ta tsaye tana aiki a kicin. Sam bata lura da shi ba, ita dai ta ji an rungumo ta ta baya yana mai shakar kamshin jikinta. "My Hanna, zo mu je daga ciki," ya furta yana janyo ta tana kallon sa. Dan cinno baki tai a shagwabe ta ce, "A'a ya yanzu da safe fa mun yi, kuma yanzu shi muka yi fa, ka bari na gama lunch tukunna." Ƙasa ya da murya sai ce, "Please baby, kin san yanda Yazid ɗin nan nake fa, kin ga yanzu ma ina ɗan ɗaga miki ƙafa, bai fi so huɗu ba fa. Mu yi one round yanzu, mu je mu yi second round," ya furta yana shafa hajiya babbansa da ta miƙe ya kashe mata ido ɗaya. Numfasa ta idan yanzu ta fara sabawa da wannan jarabar tasa. "Shi kenan, bari na sauke wannan." Kamin ta riƙe, tuni ya isa transparent pot ɗin wanda take juya miyar vegetables yana saukiya. "Mu je," ya furta yana sakar mata murmushi. Kallonsa ta yi tana ce, "Amma ka san fa an ce a ɗan rage saboda," ta yi magana tana masa alama da cikin jikinta. Murmushi yana kissing ɗin cikin tare da cewa, "Ni doctor ne ai, a yanzu ma ya fi daɗi ne." Kama ta yana mai kai hannunsa cak ya ɗaga ta yana nufar bedroom da ita. Yana tafiya yana mata 'yan wasanninsa da ya saba tana dariya. Bai ajiye ta a ko'ina ba sai a tsakiyar gado. Yana kai hannunsa tare da sauke labulai da rage musu hasken bedroom ɗin. Nufo ta yana furta, "Na cire miki?" Kamin ta bashi amsa tuni ya fara cire mata kayan jikinta. Daman shi cire nasa ba wuya zai masa ba. Janyo ta jikinsa ya kannan ya fara romancing ɗinta, inda a hankali ya furta, "Hanna, please, yau ke ma ki romancing ɗina." Waro lumsassun idanunta ta yi kannan ta ce a shagwabe, "Yazid, ba zan iya ba." Murmushi yana shafa breast ɗinta da suka ƙara cikowa sakamakon rabon da aka samu. Yana furta, "Kamar haka da nake miki haka zaki, Hanna, please," ya furta cikin muryar magiya. Wanda dan dole a kunyace ta fara shafa shi. "Oh my God, kin ji daɗin kuwa da nake ji? Yau wato yi ƙasa da hannunki," ya furta yana mata ƙasa da hannunta inda ta ji ta damƙo hajiya babbarsa. Saurin janye hannun za ta ya riƙe yana magana cikin wata irin murya, "Please, zan so haka ki ɗan kama ta, kin ji?" Ajiyar zuciya ta sauke kannan ta ce, "Ya shh, please na ce ki yi." Ya katse ta yana mai wasa da hannunta a gurin. "Kin ji yadda ta miƙe ko? To ita ma ke take buƙata, ki tallafe ta." My Hanna, ya furta yana kissing ɗin goshinta tare da furta, "I love you." Ganin yadda yake yi ne yasa dan dole ta fara yi masa yadda ya buƙata. Tana kama ta jikinta sai rawa yake, ta yi ƙarfi ta miƙe ƙyam. "Ki mata kiss," ya furta yana murmushi. Kasa motsa ta yi da ita. "Ban san me zan yi maka ba, ban zan iya ba Yazid." Ganin yadda take shirin masa kuka ya sa da kanshi ya miƙe. "Ai kina da daɗi ne Hanna, wallahi ina son ki sosai." Yana magana tare da kai hannunsa yana shafa ƙasan maranta. Luftai, domin kuwa in dai a wannan harkar ne Yazid ya iya sosai. Ya san yadda zai sarrafa mace, musamman in ita sabon shiga ne a lamarin. Kasa magana yayin yadda yake jin daɗinta na ratsa mishi kai. Ihu yake son amma sai zuba sambatu yake kamar kada ya daina. Kusan minti 30 kannan ya kallonta yana murmushi kannan ce, "Kin gamsu?" Yi magana a lokaci ɗaya. Ya ji ta ɗin tun ɗazu, shi sa yake ƙoƙarin shi ma ya samu ya gamsar kar ta gaji. Dan yanzu ya san yadda zai ya lallaɓa ta. Kwanciya yana mai da numfashi tare da rungume ta a jikinsa. "Mu yi bacci yanzu, zuwa anjima sai mu tashi ko?" Sauke numfashi ta kannan ta ce, "Tom." A hankali ya raɗa mata, "Ina son ki Hanna." Murmushi ta yi dan baya gajiya da furta mata wannan kalma. A kullum ba adadi, "Ina son ka nima." "Thank you," ya furta da limshashin idanuwansa. Haka suka ci gaba da rayuwarsu a Spain cike da jin daɗi. Hanna ta canza, ta yi kyau, ga ƙiba, ga juna biyu, ga kuma samun kulawan Yazid. Sosai suka fahimci juna suke kuma jin ƙaunar junansu. Ya koyar da ita son shi da dabara irin nasa. Sai da har cikinta ya kai 7 month Yazid baya ɗaga mata ƙafa, don kamar a lokacin ne ya ƙara nane mata. Jarabarsa ya dawo sabo fil. Daga aikinsa ma za ta iya ganin sa ya faɗo gida bakatatan shi ga abin da yake buƙata. A haka take daurewa tana biya masa buƙata. To ya za ta yi tunda Allah ya haɗa ta da shi? Dole ta zama matar hariji. Zaune na hango Hanna cikin shigar doguwar riga mara nauyi, cikinta ya bayyana, gashi ya ƙara mata kyau sosai.
Idanunta na kan laptop inda ta yi nesa cikin kallon Philippine movie. Sam bata ji shigowarsa ba, sai kissing ɗin fuskarta da ta ji yana furta, "Tea." Ya miƙa mata kane ce, "Ki sha, sai ki zo mu je ki ɗan yi exercise." Kallonsa ta yi tana fara da idanuwa, kanan ta ce, "A shagwaɓe yanzu?" Murmushi ya mata ya ce, "Eh, ina jiran ki yanzun nan," ya furta yana gyara gefenta. Bayan da ta iya haka ta ɗan sha tea ɗin, kannan ta miƙe. Hannunta ya kama yana dariya tare da shafa cikinta yana faɗin, "O, yau Hanna ce da ciki za ta haifan min baby." Murmushi ta yi ta kau da kanta don kunya, don ta saba da zolayarsa a gare ta. Haka ya riƙe mata hannu suka nufi gurin gidan garden suna ɗan zagayawa. A ƙarƙashin wata bishiya suka zauna inda Yazid ya kalle ta yana wasa da ‘'yan yatsunta. "Hanna, za a bani na rana ne please?"